Na gani da idona, da idona na gani, ba wani ya faɗa mani ba. Wani da ya ɗauko wani dattijo a mota, sai ya tsaya kusa da inda muke tsaye. Bayan ya ajiye shi, dattijon na ya sauka daga mota, sai ya rinka kuka yana zubar da hawaye. Shi kuma wance ya ja mota ya tafi. Tsammanin mu yana cikin wata lalura da wata damuwa. Muke tambayansa cewa menene damuwarka da tashin hankali da har ya sa ka kuka? Ya ce wallahi yaro, wannan yaron da ka ga ya aje ni a mota ɗana ne, ni na haife shi. Abin da yake gaya min shine na ce ya kai ni unguwa wuri kaza, amma yana gaya min shi sauri yake yi, ba zai iya kai ni inda nake so in je ba, amma ga kuɗi na in hau mashin ya ƙarasa da ni. Ta ina rayuwar mutum zai yi albarka da irin wannan aiki na taɓewa? Ta ina mutum zai ci nasara? Akwai wani daga cikin tabi'ai ana ce da shi Uwaisul Qarni. Yana cikin tabi'ai, ma'ana shi bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya haɗu da sahabbansa. Sai dai tun kafin zuwansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan cewa zai zo, ya kuma siffanta shi ko ya gaya masa sahabbai cewa idan sun haɗu da Uwaisul Qarni su umarce shi da ya roƙa musu Allah gafara. Babban abin da ya haifar ma Uwaisu da wannan daraja da Allah ke karɓan addu'an shi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a roƙa masa gafara, su sa ya roƙa musu gafara. Dalili akan haka shine biyayya da kyautatawa da yake yi ma mahaifiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Uwaisu zai zo ne daga ƙasan Yaman, ba za ku haɗu da shi ba sai bayan na rasu. Idan kun haɗu da shi za ku tadda shi yana kiwon dabbobi, bawa ne shi. Kun ga idan duniya ma ba ɗauke shi wani abu ba, amma saboda kyan zuciyan da kyawun imani da Allah ya yabe ta ta rayuwa abin da Allah yake so, sai gashi annabi da Allah ke faɗin wahayi a harshensa yana ba da labarin zuwansa. Ya ce in kun gan shi za ku ga bayan hannun shi akwai tabbai na alaman ya bai daɗe da warkewa daga ciwon ƙazuwa ba. To wannan ku sa shi ya roƙa muku Allah gafara, domin Allah yana karɓan addu'an shi saboda asalin wato biyayya da kyautata wanda yake ma mahaifiyarsa. Wannan annabi sallallahu alaihi ya ce da su ba za ku gan shi ba har sai bayan na rasu, bayan na tafi zai zo, in kun haɗu da shi ku sa ya roƙa muku Allah gafara. Lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo a matsayin sahabi, shi ma bai daɗe ba, bai yi tsawon rai ba, Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, da haka bai haɗu da Uwaisu ba har sai lokacin Sayyidina Umar. Kar ku manta muna magana akan kyautata ma iyaye, wanda shi ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ana karɓar addu'an wannan bawa. Sayyidina Umar bai kasa a gwiwa ba, ya rinka neman Uwaisu har sai da aka yi lokacin da ya gano shi daga cikin mutanen Yaman. Lokacin da suka nuna mishi shi, da ya tambaye su suka ce gashi can yana kiwon dabbobi. Da ya tafi suka ce bari a kirawo shi ya zo ya amiral muminin. Ya ce a'a, abin da zai min ya wuce shi ya zo, sai dai ni in bi shi. Ku duba shugaban duk duniya gaba ɗaya irin wannan lokaci shine ke faɗin irin wannan magana. Haka ya je samu Uwaisul Qarni yake cewa da shi ya kai Uwaisu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka roƙa min Allah gafara. Ya ɗaga hannu ya roƙan masa Allah gafara. Sai da ya gama roƙan mai gafara ya ce to kai da ka sani maka addu'a kai wane ne? Ya ce ni ne Umar. Ya ce wani Umar? Ya ce Umar ɗan Khattabi. Ya ce siriki kuma khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban muminai. Ya ce ƙwarai. Sai fashe da kuka ya ce ya za a roƙa ma gafara kana sahabi babba? Sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba mu labarin cewa Allah yana karɓar addu'anka. Daga nan ya kuka ya ce ni Annabi ya faɗi ni da sunana? Ya ce wallahi tabbas Annabi ya ambace ka da sunanka, kuma ya ce Allah yana karɓar addu'anka. Ya roƙa mai Allah gafara, yake cewa da Sayyidina Umar da Allah kar ka gaya ma mutane domin kar su mai da ni boka da zan rinka kaman wani matsafi. Ya gudu ya shiga cikin mutane. To abin da nake so mu fitar a nan shine ku duba ku ga yanda biyayyansa ga iyaye ya sanya har Allah yake karɓar addu'an shi ya samu wannan daraja, a daidai lokacin da mu kuma zukatanmu sun lalace, ba mu iya taimakon iyayenmu. Mukan sanya tufafi mai tsada mu bar iyayenmu a cikin tsumma. Mukan ci abinci mai kyau mu bar iyayenmu da farau-farau da ake zuba masa ruwa wanda ba sa iya wato asalin wani amfana da shi. Nawa ne kake gani a cikin mutane mutumin da ke daka ma mahaifinsa tsawa, alhalin Allah ta'ala ya ce wala taqullahuma uffin, kada ka ce da su mafi kankantan magana da ke nuna kaskanci. Wala tanharhuma, Kar kai musu tsawa ko ka tsawatar da su. Wa qul lahuma qawlan karima, ka shimfiɗa musu fuka-fukai na karamci. Wa qur rabbi irhamhuma wa akhfid lahuma janaha dhulli min rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Suna raye ko ba su raye, kai musu addu'a. A yau saba ma iyaye ya zama kwalliya, musamman ga yaran da suka yi karatun boko ba su da karatun addini, idanuwansu ya buɗe, suka zamto suna biye ma duniya. Zaka ga yaro zai kalli mahaifinsa ya ce da shi, "Daddy, don't be stupid." Sai ka ji ana cewa ai wannan shawara ne yake bashi, ba zagi ba ne. Wannan inda an san addini ba za a yi haka ba. Amma me ya haifar da wannan matsala? Lalacewan zukata da rashin tarbiyya da rashin samun zaman imani.